Yace ina da ilimi akan raƙumi. Yace idan raƙumi baya kama, ya ce baya kama abin da idanunsa bai gani ba. Duk abin da idanunsa bai gani ba, to raƙumi baya da ya kama shi a bakinsa.
Na'am.
Yace amma in ya gani sai ya kama shi. Yasa hanyar mu babu kaya sai ciyawa. Sai na ga ɓari ɗaya yake ci, shi kuma ɗabi'arsa in ya ga nan zai ci dama zai cago. Sai na ga dama kawai yake ci, sai na gane yana da matsala idanu ɗaya.
Allahu akbar.
Sai ya ce tsakaninka da Allah kai mai raƙumin, ɓarayi ɗaya raƙumin ka ke ci, in ya taho a ciyawa in yana cin abinci ko yana kada? Ya ce a yadda ya faɗa haka gaskiya ne. Ya ce to saura na biyu.
Shi ya wancan ya fita.
Eh, ya fita. Kai ka ce raƙuminsa na ɗange shi, ya ka gane raƙumin shi na ɗange shi? Ya ce sau huɗu, ƙafa huɗu Allah ya ba raƙumi, da doki da jaki da akuya. Ya ce to muna tafiya sai in ga sawun raƙumin, sai in ga ƙafa uku, sai in ga ƙafa huɗu, sai in ga ƙafa uku, sai in ga ƙafa huɗu, sai na gane ƙafa ɗaya tana da matsala.
Allahu akbar.
Sai ya ce tsakaninka da Allah haka raƙuminka yake ce haka yake. Kai kuma ya aka ce bindinsa yankake? Sai ya ce idan raƙumi ya ce ya ƙoshi yana tafiya yake kashi, ba tsayawa yake ba. To in yana kashin yana kaɗa bindinsa ya watsa wani dama ya watsa wani hagu. Sai na ga wannan kashin ya tafi ɗoɗar a layi, sai na gane wannan bindin a yanke yake, da yana da tsawo zai kaɗa shi.
Allahu akbar.
Alƙali ya ce lalle an kawo min 'ya'yan bala'i a ransa.
Complication.
Saboda shi yana da timing abin da ya faɗa a cikin abin da aka zo aka gaya mai an ce shi ɗan shege ne. Ya ce to an sallami mai raƙumi, ka je ka nemi raƙuminka. Kotu ta kore shi, ya yi tafiya a banza. Kai a cikin ku da aka kawo nama, a cikin ku akwai wanda ya ce wannan naman kare ne. Waye shi? Ya miƙe. Ya sunan ka? Ya ce sunana Abdullahi. Me yasa da aka kawo nama ka ce naman kare ne? Ya ce ya mai shari'a ka yi haƙuri, ina rantse maka da Allah naman da ka sa aka kawo mana jiya naman kare ne. Ya ce ina da ilimi akan naman dabbobi, naman tinkiya ko akuya ko rago kitse ke rufe naman, amma naman kare naman ne tsokace ke rufe kitsan, da na kitsan a tsakiya na gane shi ne. Saboda haka a tambayi wanda ya kawo naman. Alƙali ya kira shi ya ce za ka yi rantsuwa da Allah mai ka yanka musu? Ya ce ranka ya daɗe, na ga yaran ba su da mutunci ne yanka musu kare nan da ba ta da lafiya.
Allahu akbar.
Alƙalin a ransa ya ce lallai an kawo min masifa yau. Ina wanda ya ce
Mai ciki.
gurasan nan mai ciki ce ta yi an ba su ɗan? Ya ce gane, ya sunanka? Abdullahi. Ya kai gane? Ya ce na ga gefe ɗaya na gurasa ya gasu, wani rin ɗanye, sai na gane mai juya gurasan nan baya iya yunƙurwa da yadda aka yi mace ce mai tsawon ciki. Ya ce ina wanda ya kawo gurasa? Ya ce ina mai waye gurasa? Ya ce ai ta haihu da asuba. Alƙali a zai ce shi ce la ilaha illallah. Ya ce to cikin ku kuma ɗaya ya ce ni shege ne, ban da uba, an haife ni babu uba. Waye faɗa? Ya ce ga nan. Ya ce aka ka san ban da uba, kana yaro ina tsoho. Ya ce ran da muna zuwa jiyan nan na shiga bayi zan kama ruwa, sai na ji ka kira wani mutum ka ce ya je ya rabe a wundan mu, duk abin da ya ji labarin mai zo ya gaya maka. Ni kuma na san duk mutumin da yake mai uba ba shege ba, ba ruwan shi da sharri ya ɗauko maganar mutane. Ai sai ya fashe da kuka ya faɗa gida.
Allah.
Ya samu kakarsa ya gaya mata, ta ce ka yi haƙuri, ni ba mahaifiyarka ba ce, kakarka ce. Mahaifiyarka ta haife ka ta rasu, nan ilimi ne ka Allah ya ɗora ka akan mutane.
Na'am.
Yaran mu wuri kaza na sai da gona da gida na dawo nan tun kana ƙarami na saka makaranta. Allah ya baka fasaha fiye da kowa ka zama shugaba, amma tabbas mahaifiyarka ta samu cikin ka bata san wanda ya maka ciki ba.
Allah.
Amma ina gaya maka a matsayina na tsohuwa, shi wanda ya gane kai ne shege to shine wanda bai da gado wajen ubansa, ba wanda ya san shege sai shege.
Je ka yanke hukunci. Hukunci ya fita.
Allah shi gafarta mala.
Shari'a ta kare.
To mala Adamu za mu dakata a nan. Sai karo na biyu
Allah kai mu.
idan Allah ya kai mu wani lokaci. Kun ga shi Malam Abubakar da yake zaune mijin yayata ne. Shi yake auren yayata, cikin mu guda uwa ɗaya uba ɗaya.
Allahu akbar.
Dattijan arziki ne. Ya riƙe mana ita shekara 40 da wani abu ina ganin fa.
Allahu akbar.
Kuma Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Mutanen anguwa na Allah ya muku albarka. Kun tashi kuna da wayewa da ilimi da gogewa. Saboda ka san da arewacin Najeriya in kana neman malami mai taka tsantsan, kai na tsammanin dai shi dai algar kauye, ina tsammanin sai dai an koma ɓangaren sahabbai kuma. Saboda tsaban lura da duniya, abin da yake karanta shi yake yi.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara malam lafiya. Malam don Allah ka biƙa mana gaisuwa, sai wani lokaci za mu zo mu gaisa. Allah shi gafarta malam. Wa alaikumus salam. Na'am. Malama Maimuna Muhammad. Allah ya biya mata bukatunta na alheri. Allah ya haɗa kansa da abokan zamanta.
Amin.
Amin amin. Na'am.
Shi ne ba komai ba, shi ne Wani abu da ake kwanan nan na ɗaura aure.
Na'am.
Shine wai yawmul Qur'an.
Yawmul mene?
Wai yawmul Qur'an.
To ka gani yanzu na fara ji shi. Wato in kana raye zaka ga abubuwa iri daban-daban. Da babu shi, yanzu ne aka kirkiro shi. To amma yawmul Qur'an din zai iya fin alheri fiye da Hausawa dai da Fulani dai. Ka sai yanzu a Kano wata ƙwallo aka fito da ita, ƙwallon kafa fa, wai ango da amarya sai an buga ƙwallo. Me ya haɗa mace da ƙwallo? Ka san mace guda biyu za ta iya yamutsa, ka san mata ƙwaya biyu za su iya yamutsa kinkinau ga baki ɗaya, amma kuma kadangare ƙwaya ɗaya zai iya yamutsa matan Kaduna dukkansu. Ko ba gane ba, Alaramma?
Tabbas.
Eh.
Tabbas.
Shi ita kura tana tsoron damasa, damasa na tsoron zaki.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Shi kuma zaki na tsoron mutum, namiji, mutum kenan ya ga mutum, saboda ya san tsiyan mutum, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa. Shi kuma namiji yana tsoron mace, ita kuma mace tana tsoron kyankyaso.
An lalace.
Eh, an dawo baya.
Subhanallah.
Saboda haka ina so iyayena, don girman Allah, kowa daga cikinmu nan ya yi ƙoƙari ya yi aiki da abin da muka yi magana, mu gyara ɗabi'unmu don haɗuwarmu da Allah. Allah ka sa mu kyakkyawan makoma. Abin na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da na yi, Allah ka yafe mana. Yadda muka saba haɗuwan nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Wannan taro namu gabaki ɗaya, Allah ya sa babu rabin wutar jahannama a cikinmu. Allah, duk laifukan da muka yi maka, Allah ka tausaya ka yafe mana. Allah, ƙasar mu ta Najeriya, Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Zaɓe na shekarar 2027, Allah ka nuna mana. Allah ka yi mana zaɓi don isarka. Allah, kada ka bar mu da zaɓin kanmu. Allah, kada ka jarbe mu da kakkama mu da laifin wawayen cikinmu. Allah ka.